Wallahi tallahi, hatta babba da yaro da ƙarami a cikin jam'iyyar PDP, wallahi Mai Biredi, duk wanda ka gani yana cikin bala'i da musifa, dan bala'i da musifar da muke ciki na rashin welfare. Domin ba a siyasa ba welfare, Mai Biredi. Amma duk lokacin da mutane suka ji muna faɗa muna faɗa, sai su ce kamar muna makanin mu faɗa. Mu abin da muka sani a siyasance, taimako shine maganin komai. So girma gwamna idan dai yana siyasa ba dan biyan buƙatar shi ba, yana yi dan al'umma, to yana da kyau a sallami 'ya'yan jam'iyyar PDP. Wato sallama 'ya'yan jam'iyyar PDP, Mai Biredi, yana da amfani, domin kuwa idan muka shiga cikin jam'iyyar APC ba mu san ya za mu kasance ba. Ƙarshe ma ana iya neman mu a rasa. Ni ina ganin, Mai Biredi TV, wallahi kamar shigan mu jam'iyyar APC kamar wata barazana ce a gare mu. Wato Mai Biredi, in za ka yi la'akari akan abin da na faru a Kano a lokacin da Abba Gida Gida zai bar jam'iyyar NNPP, ya sallami 'ya'yan jam'iyya, an masu welfare, an sallami 'ya'yan jam'iyya waɗanda suka wahala. Domin kuwa kai Mai Biredi, rashin sallaman mu inda yake barazana mu 'ya'yan jam'iyya. Ita siyasa, duk wanda ka ji ya ce wai in muka zo gidan talabijin muna magana a taimake mu, muna bara ne ko muna roƙo ko muna me, wanda duk ka ji yana faɗin haka jahili ne. Idan kuma ba jahili ba ne, to yana da ilimi amma bai da masaniya akan taimako. Shi taimako babu abin da ya fi shi. Mai Biredi, tun daga ranar da aka fara kyashe kyashen zamu koma jam'iyyar APC, wallahi har yanzu ban samu bacci ingantacce ba, saboda ni na samu siyasar PDP a nasa ta a rayuwata. To Mai Biredi, kwatsam kuma a ce za a raba ni da PDP, to ai ka tabka an raba ni da wani abu ne wanda nake gani mai mahimmanci a rayuwata. Ni na rantse da Allah da Annabi, Mai Biredi, ina gaya ma har cikin zuciyata ban taɓa tunanin zan shiga jam'iyyar PDP APC ba. Ga Dauda ya tafi, ni dan jikaka ne da ban barin jam'iyyar PDP. So amma dai ni kyautata zaton da na kai, to idan mun je jam'iyyar APC, to a kula fa da mu bayan kamin a koma kuma a sallame mu, saboda wallahi Mai Biredi, ina tabbatar ma mu 'yan jiran a sallame mu mun yi yawa. Wallahi tallahi 'yan jam'iyyar PDP wanda ka buƙatar taimako a jihar Zamfara sun yi 30,000. Wallahi Mai Biredi, wasu sun ba da kuɗaɗensu, wasu sun sai da gidajensu, wasu sun rabu da jarinsu, ba su fuskanci komi ba sai jam'iyyar PDP. Kawai su ya za a yi achieving. To kuma Mai Biredi, yanzu a ce a yi achieving, yanzu ire-iren mu ko abun hawa ya buwaye mu, kuma muna ba gwamnati kariya. Wallahi duk yankin Zamfara ta Arewa ina ga na hiba kowa gwamnatin Dauda, na hiba gwamnatin Dauda kariya da kowa, saboda ina da soyayya da Dauda. Wallahi ni a shirye nake, wallahi ko cikin wuta ya faɗa zan bi shi dan yarda da nagartar shi. Na yarda da nagartar mai girma gwamna fiye da yadda baka tunani, Mai Biredi. Na yarda da nagarta tai. To amma illolin da ka faruwa makusantan shi ne, wallahi suna yi dan biyan buƙatar su, ba sa yi dan al'umma. Da dan ana yi dan al'umma, yanda muke kira a taimaki al'umma, a taimaki al'umma, Mai Biredi, da yanzu an sallami 'ya'yan jam'iyyar PDP. Matsalar mu kawai mu rashin welfare. Mai girma gwamna, a aje komi yanzu a fuskanci 'ya'yan jam'iyya a sallame su. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. A al'umma, kamar yadda kuka sani, ni ne naku dan gwagwarmaya, wato dan Marayan Dauda, Ƙauren Namoda Local Government.
A ɗan Maraya, wannan ba shine karon farko da kake ziyartar wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV ba. Wannan mun sani akai akai kakan shigo wannan gidan TV namu inda muke tattaunawa da kai musamman akan al'amura na shaye siyasa, siyasa ma a jam'iyyar ku ta PDP. Yau ɗan Marayan Dauda, ga ka wannan gidan TV, da wacce kake a wannan rana?
A to, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A wato Mai Biredi, abin da ke tafe da ni shine kamar yadda maganganu suke ta yawo a social media ko da gari, mutane suna ta yaɗa mai girma gwamna zai bar jam'iyyar PDP mai albarka. To alhamdulillah. So mu kira da muke yi ga mai girma gwamna shine, mai girma gwamna idan dai yana siyasa ba don biyan buƙatar shi ba, yana yi don al'umma, to yana da kyau a sallami 'ya'yan jam'iyyar PDP. Wato sallama 'ya'yan jam'iyyar PDP, Mai Biredi, yana da amfani, domin kuwa idan muka shiga cikin jam'iyyar APC ba mu san ya za mu kasance ba. Ƙarshe ma ana iya neman mu a rasa. Ni ina ganin, Mai Biredi TV, wallahi kamar shigan mu jam'iyyar APC kamar wata barazana ce a gare mu. Tunda in za ka yi la'akari, ka diba abin da ya faru ga Matawalle, disanta irin haka na faru. To amma sai dai saboda kalan namu ba kalan nasu bane, muna roƙon mu shiga a sa'a. Amma dai ni abin da nake gudu, idan mun shiga cikin jam'iyyar APC a neme mu a rasa, ya zama mun ɓace, duk da ba ma fatan za mu ɓace. Wato Mai Biredi, in za ka yi la'akari akan abin da na faru a Kano a lokacin da Abba Gida Gida zai bar jam'iyyar NNPP, ya sallami 'ya'yan jam'iyya, an masu welfare, an sallami 'ya'yan jam'iyya waɗanda suka wahala. Domin kuwa kai Mai Biredi, rashin sallaman mu inda yake barazana mu 'ya'yan jam'iyya. Ita siyasa, duk wanda ka ji ya ce wai in muka zo gidan talabijin muna magana a taimake mu, muna bara ne ko muna roƙo ko muna me, Wanda duk kaji yana faɗin haka jahili ne. Idan kuma ba jahili ba ne, to yana da ilimi amma bai da masaniya akan taimako. Shi taimako babu abin da ya fi shi, ba wai a siyasance ba, a duniya ma in dai kana son kai achieving a rayuwarka, to yanzu kana taimakon al'umma, bayan kana taimakon al'umma, kana taimakon wa'anda na wahala da kai. Wallahi Mai Biredi TV, ina tabbatar ma, ba wai mu da 'ya'yan jam'iyyar PDP ba, wallahi tallahi hatta babba da yaro da ƙarami a cikin jam'iyyar PDP, wallahi Mai Biredi, duk wanda ka gani yana cikin bala'i da musifa, dan bala'i da musifar da muke ciki na rashin welfare. Domin ba a siyasa ba welfare, Mai Biredi. Amma duk lokacin da mutane suka ji muna faɗa muna faɗa, sai su ce kamar muna makanin mu faɗa. Mu abin da muka sani a siyasance, taimako shine maganin komai. So ba a ta muna aiki ba a ta muna aiki. Yau mai girma gwamna, alhamdulillah, tabbas mun san yana aiki, amma kusan ayyukan da aka yi, in ka kula, cikin capital ne aka yi, Mai Biredi. Yau akwai mutumin ƙauyen da na zauna muna magana da shi, ni na san ya zaɓi Dauda, domin ƙauyuka da ni aka yi campaign. Wallahi tallahi Mai Biredi, yana tabbatar mai, yana mai rantsuwa da Allah, tun da uwarshi ta haife shi bai taɓa zuwa Gusau ba. To kaga Mai Biredi, 'ya'yan jam'iyya na buƙatar taimako. Wallahi mu da kaga mu kasan muna cikin bala'i da musifa, domin kuwa abubuwan duk da muka fi ƙarfi sun fi ƙarfin mu a siyasance, saboda ba a siyasa haka, siyasa taimako taka buƙata. Mai Biredi, yau a ce mun bar jam'iyyar PDP ba a sallame ba, to in muka shiga jam'iyyar APC mu je awa sai a neme mu a cikin jam'iyyar APC a raba a rasa. Saboda yanzu a kula su wanda za mu isko already su sun riga sun yi yaushi, buƙatar suka yi ha ya za a yi su kama.
To me yasa kake ganin cewa ƙila shiga jam'iyyar APC barazana ce gare ku, musamman wajen kyautata muku?
To barazanar da muke fuskanta, ko in ce ma abin da muke kallo shine, kai Mai Biredi, wato ni kiran ba shigan mu jam'iyyar APC ne matsala ba, ka gane? To a matsayin mu na 'ya'yan jam'iyyar PDP na ba jam'iyyar PDP kariya, wallahi Mai Biredi, tun da uwata ta haife ni ban taɓa wata siyasa ba in ba PDP ba, amma yanzu haka kwatsam zan bar PDP. To dalilan da na sa zan barin PDP, alhamdulillah, dama ina yi dan mai girma gwamna. Bayan ina yi dan mai girma gwamna, sai kuma mai gidana da nake yi akan shi, Allah shi ƙara mashi lahiya, Kwamishina Kasimu Sani, wannan uba ne kuma jajirtacce. Dan alhamdulillah yanzu Mai Biredi, in zaka la'akari mu yankin Zamfara ta Arewa, musamman mu yankin Ƙauren Namoda, wallahi ba mu da wasu jajirtattun 'yan siyasa in ka cire shi kwamishina, sai ciyaman na ƙaramar hukuma. Wa'annan mutane su ne wa'anda muke kaɗai da su, kuma a ce mu an maishe mu ba kowa ba. Yau Mai Biredi, in ka cire Gusau, wallahi babu inda na ba da ƙuri'a, wallahi tallahi, kamar Ƙauren Namoda yankin Zamfara ta Arewa, saboda mun yi siyasa, siyasa kuma yanda muka yi ta ba da gaba muka yi ta. Kuma Mai Biredi, yanzu a ce ire-iren mu ma abun hawa ma na buwayan mu, kuma a ce siyasar ga mun kai ba wai buge mun kai ba. Kusan wa'anda duk ni abin da kawai na ɗauka, Mai Biredi, wani lokaci ba na ganin laifin mai girma gwamna, wa'anda na fi ganin laifin su wallahi makarabban shi, saboda wallahi tallahi makarabban shi na fi tunanin cewa su suna yi dan biyan bukatunsu ba dan biyan bukatun al'umma ba. Saboda in za ka kula, mu har yanzu cikin jam'iyyar PDP muke, amma har yanzu mun kasa moriyar roman dimokuraɗiyya.
A to a ganin cewa duk lokacin da ƙila wani gwamna zai sauya sheƙa, to za ka ga zai fuskanci sometime wani bi ƙalubale ga magoya bayansa, wasu su bi sa, wasu su ƙi bin sa. A kai a matsayinka na ɗan marayan Dauda, idan Dauda ya canza sheƙa, shin za ka bi shi ko kuma dai yaya?
To zan gaya ma takaitacciyar gaskiya, Mai Biredi. A lokacin, wallahi Mai Biredi, bari in tabbatar ma, a lokacin da aka ce mini wai muna ƙoƙarin cewa ana shiga EXCO meeting, ana zauna a san me ya kamata, a wace makoma muke. Wallahi Mai Biredi, tun daga ranar da aka fara kyashe kyashen zamu koma jam'iyyar APC, wallahi har yanzu ban samu bacci ingantacce ba, saboda ni na samu siyasar PDP a nasa ta a rayuwata. To Mai Biredi, kwatsam kuma a ce za a raba ni da PDP, to ai ka tabka an raba ni da wani abu ne wanda nake gani mai mahimmanci a rayuwata. Ni na rantse da Allah da Annabi, Mai Biredi, ina gaya ma har cikin zuciyata ban taɓa tunanin zan shiga jam'iyyar PDP APC ba. To amma baya da zani, ni ina yi dan Kasimu Sani, kwamishina na ma'adanun ƙasa, ina yi dan shi. To kaga in ya koma ba ni da ja, sannan kuma ina yi dan Dauda. To kaga Dauda ya tafi, ni dan jikaka ne da ban barin jam'iyyar PDP. So amma dai ni kyauta zaton da na kai, to idan mun je jam'iyyar APC, to a kula fa da mu bayan kamin a koma kuma a sallame mu, saboda wallahi Mai Biredi, ina tabbatar ma mu 'yan jiran a sallame mu mun yi yawa. Wallahi tallahi 'yan jam'iyyar PDP wanda ka buƙatar taimako a jihar Zamfara sun yi 30,000. Wallahi Mai Biredi, wasu sun ba da kuɗaɗensu, wasu sun sai da gidajensu, wasu sun rabu da jarinsu, ba su fuskanci komi ba sai jam'iyyar PDP. Kawai su ya za a yi achieving.
To kuma Mai Biredi, yanzu a ce ayi a cibi yanzu ire-iren mu ko abun hawa ya buwaye mu, kuma muna ba gwamnati kariya. Wallahi duk yankin Zamfara ta Arewa ina ga na hiba kowa gwamnatin Dauda, na hiba gwamnatin Dauda kariya da kowa, saboda ina da soyayya da Dauda. Ko Mai Biredi, abin da zaka la'akari, kuɗaɗen mu muke ɗauka muna ba da gudunmawa akan jam'iyyar PDP, ko muna ba jam'iyyar PDP kariya. Mai Biredi, a ce kuma ga mu hannu rabbana, har yanzu babu wasu abubuwa a jikinmu. Mu buƙatan mu a taimake mu, a taimaki 'ya'yan jam'iyya. Wato rashin illar taimakon 'ya'yan jam'iyya, Mai Biredi, wallahi kamar zai gana muna da abin da na faru 2023 da Matawalle. Saboda in za ka kula, Matawalle mutanen da na yaƙe shi 'yan jam'iyyar APC na yaƙe shi. So yanzu Mai Biredi, mu yanzu mun yi siyasar ga ta PDP, kuma yanzu an zo za a yi wanka, Mai Biredi, kuma a ce an kasa sallama 'ya'yan jam'iyyar PDP. Ai kaga wata barazana ce ga mai girma gwamna. A ce mu da muka wahala, masu tsaron ruhuna, masu tsaron botakar ta zaɓe, masu tsaron abun nan ta zaɓe, a ce an kasa, masu tsaron rumfar zaɓe, a ce an kasa sallaman mu. Kaga Mai Biredi, barazana ce a rayuwa, saboda mu ke ba jam'iyyar kariya, mu ke ba mai girma Dauda kariya. To ko Mai Biredi, a ce har yanzu muna hannu rabbana, babu taimako, babu ofa, babu mashin, babu mota. Mai Biredi, kuma mu al'umman ma da muke jagoranta, wallahi mun kai yanzu hakkunyan muka ya za a yi mu huskance su, saboda tun muna gaya masu, tun muna masu ɓoyo, muna masu ɓoyo, yanzu mun kai tuwa hili ma muka yi baka ba mu ba ka sallame ba, sai mu ce wallahi mu ma ba a sallame ba, zaman jira muka yi. To muna kira ga mai girma gwamna, dan Allah, dan girman Allah, a sallami 'ya'yan jam'iyyar PDP, a muna welfare, a sallame mu, saboda jam'iyyar PDP waɗanda duk a cikinta matasanta wallahi suna cikin bala'i da masifa na rashi. Illa kawai abun ne kana da gwamnati yayi a ce baka da ita, kuma a haka muke daurewa muna ba gwamnati kariya. Dan abin da nake ɗauka, Mai Biredi, shine kamar yadda na gaya ma, ni na hi ganin laihin makarabban gwamna, saboda kowa ya zo ba dan komai ba, wasu sun zo ne don su yi ci da addini ko ci da ceto. Dan in ba ci da ceto, mahi akasarin su wallahi kowa suna yi ne don biyan bukatunsu, ba don biyan bukatun al'umma ba. Yanzu abin kunya ne a ce dan marayan Dauda bai sha roman dimokuraɗiyya ba. Mai Biredi, abin kunya ne a ce dan marayan Dauda yanda ya ba gwamnati kariya, wanda ko kai shaida ne, na zo nan gidan talabijin naka ya fi so 10 ina ba gwamnati kariya, a ce har yanzu na kasa moriyar roman dimokuraɗiyya. Kaga Mai Biredi, akwai illa.
A daga ƙarshe.
Daga ƙarshe, kiran da nake yi, muna kira ga 'ya'yan jam'iyyar PDP akan su yi haƙuri, kuma duk inda gwamna ya je mu bi shi, domin mu mun nuna muna yi dan gwamna, ba wai muna yi dan wani ba. To tunda muna yi dan mai girma gwamna, muna buƙata 'ya'yan jam'iyyar PDP su ƙara haƙuri, mu bi gwamna duk inda ya bi, domin ni wallahi ni a shirye nake, wallahi ko cikin wuta ya faɗa zan bi shi dan yadda da nagartar shi. Na yadda da nagartar mai girma gwamna fiye da yadda baka tunani, Mai Biredi. Na yadda da nagarta ta, to amma illolin da ka faruwa makusantan shi ne, wallahi suna yi dan biyan buƙatar su, ba sa yi dan al'umma. Da dan ana yi dan al'umma, yanda muke kira a taimaki al'umma, a taimaki al'umma, Mai Biredi, da yanzu an sallami 'ya'yan jam'iyyar PDP. Matsalar mu kawai mu rashin welfare. Mai girma gwamna, a aje komi yanzu a fuskanci 'ya'yan jam'iyya a sallame su.